Na yi ɗan dubiya kaɗan da ɗan tunani, duk da cewa ina da ƙarancin ilimi da tunani game da abin da yake afkuwa ga al'ummar musulmi a wannan zamani. Amma ɗan binciken da na yi, sai na ga al'ummar musulmi ba abin da take illa ta tsunduma cikin game da gasa da san ɗaya fi ɗaya. Ka wuce ni sai na wuce ka, ka fi ni sai na fi ka, ka saka sai na saka, ka hau sai na hau, kana da shi sai na samu. Idan ka duba tun daga gabas zuwa yamma, duniyar musulmi halin da muke ciki kenan. Kuma gasar me muke? Gasar da muke a duniya akan duniya, ba gasar lahira muke ba. Wani ya fi ni karatu, na dage sai na fi shi karatu. Wani ya fi ni ibada, na dage sai na fi shi ibada. Wani yana ƙiyamun laili, ni ba na yi, ni me nake sai na yi. Wani yana azumin Litinin da Alhamis, yana azumin ayyamul bid, sai na yi. Wani ya sa Qur'ani yana tilawa kullum, sai na yi. Wani hadda yake, sai na yi. Wani sadaka yake, zakka yake, sai na yi. Amma yanzu in ka sa, ni ma sai na sa. Ka hau sai na hau. Sai dai dan abin ya fi ƙarfinmu. Kai har ta kai irin gasar da muke yi ta haifar man da gaba da ƙiyayya akan duniya. In ka ga mutum ka tsane shi akan duniya ne, akan hanyar Allah a ai gaba ai soyayya saboda duniya. Ina son ka saboda duniya. Kana da shi kana bayarwa sai a soka. Hatta kai aka samu wasu daga cikinmu suka zan bayin kuɗi. An salma ki ba mu labari a cikin hadisi ingantacce, yace ta isa abdud dinar, tir yayi hasara bawan naira, bawan dala, bawan riyal, bawan dinari. Yayi hasara bawan dirhami, bawan riga, tufafi. Shi kullum wani yadi ne fito, wace shadda ce ta fito, wace hula ake yayi, wani agogo ake sawa, wace waya, shi kenan rayuwarsa. Wace mota kake da ita, ina an baka akwai elders. Subhanallah. In ka bashi ya yi godiya, in ka hana shi ya bushi. Bawon kuɗi ne, kuɗi yake so. Ta isa wantakas, ya turbuɗe ya faɗi, ya kifi da ƙasa. Wa idza shika falan taqash, inda zai shiga cikin wani bala'i ko kaya ta soke shi, ba za a yi fito da shi ba. Fa zuciyarsa kuɗi ce. In ka ga idanunsa an sa sayin ɗin dala, dala ce a idansa, dala kawai. Lokacin da ake magana za a canza kuɗi, kasan mutane ba a barinsu da tsokana, su ma sai suka fito da dala, duk dalar da ta haura shekara kaza za a daina karɓar ta. Wannan zuciyarsa ta zo nan kama ta fashi. To da an ce dala an daina karɓar ta, wanda suka aje daloli ta shekaru 5, 10, 15, ya za da ita? Daga cikin waɗannan mutane da suke gasar duniya, sai mutum ya sai da addininsa da imaninsa akan ɗan wani abu ya kai ya kawo akan duniya. Wallahi ba zan ka fara ba, akwai wanda akan mulki, akan siyasa, akan kuɗi sai sai da imaninsa da addininsa. Akwai wanda akan mace sai sai da imaninsa da addininsa. An suna kice badiru bil a'mal, ku yi gaggawa ku yi aikin alkhairi, sur mutuwa tana nan. Badiru bil a'mal fitanan ka qata'il layl al mudlim, fitintunu kamar yankin dare, yadda ba ka gane dare ya shigo, wani duhun ya shigo, haka fitina take shiga, sai da ka waye gari ka ganka ciki. Alkiyashin musulmi ya waye gari yana mumini, ya kai yammaci yana kafiri, ya kai yammaci yana mumini, ya waye gari yana musulmi. Ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, sai da addininsa da wani abu na duniya kadai dan kadan. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari mecece ma duniya ne da muke faɗa kanta. Gidaje ne akwai su, motoci ne akwai su, tufafi akwai, dukiyar akwai. Amma in ka duba duk masu wannan haka suka zo sallam, Ko riga babu. Kaɗan ne suke zuwa daga lahira da rigarsu, a ce mai riga, riga haihuwan nan kaɗan ne. Kowa ake zuwa, masha Allah, zindir. Amma ya zo ya samu. Inda da gaske ne, inda duniya ba mayaudariya ba ce, kamata ya kuwa kabarinsa sai wani kabarinsa daidai masallacin nan, saboda dukiyar da ya bari ta kai masallacin. Amma haka ne? A'a. A haka uwa, sannan a sa shi a ya, amma ƙure shi a haka zai shiga. Ashe duniya mayaudariya ce, ashe kuɗin gangan ne. Sai da Umar ke ba mu labari, ya ce misalin duniya kan mutum da Allah ya ba shi duniya farkonta da ƙarshenta. Kaga wannan ya sallake ta ɗan adam, me farkon duniya, me ƙarshenta, ba zan iya sawarawa ba. To a ce Allah ba mutum shi kaɗai guda ɗaya, yana nan da wannan duniya ga baki ɗaya, sai mutuwa ta zo masa. Daidai yake da mutumin da ya yi bacci mai daɗi, ya ga abin da yake so a mafarki mai daɗi, sai ya farka sai ga babu. Shikenan. Zai kuma bacci ne ya sake karɓa? Asalin ba mu labari, ranar gobe kiyama za a kawo mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma ɗan wuta ne. Sai a tsoma shi tsomawa sau ɗaya a cikin wuta, a ce ka taɓa jin ni'ima a duniya? Ce wallahi ya Rab, ban taɓa ji ba. A ɗauko mutumin da ya fi shan wahala a duniya, shine matalauci na ƙarshe a duniya, amma ɗan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai a tsoma shi tsoma ɗaya a cikin aljanna. Shin ka taɓa shan wahala a duniya? Ce wallahi ya Rab, ban taɓa ji ba. To me abin rikici? In dai za ka ɗanɗana kuma abin ya tafi, in za ka samu ka tafi ka bashi, ka bar magada. An samu mutumin da a nan garin a Kano, ba sai an faɗi suna ba, ba kyau. Aka ce an su gina masa masallaci, sai ce shi da rai bai gina ba, shi da ransa bai gina masallaci, sai mu mu gina masa. ‘Ya'yansa, imagine ‘ya'ya. Mutum na ta faɗi tashi a kansu, kada su ji kunya in ya mutu, ya tara musu abin arziki. Shi sa nake cewa dukiya da kake tara ba taka bace. Kana so ta zama taka, bayar fi sabilillah, ciyar fi sabilillah, sai ka ganta a can taka tana jiranka. Amma duk wacce ka barta in baka yi sa'a ba, sai ta zama bala'i, musiba, kunama, maciji a kabari. Ahibati fillah, wannan duniya ba komai bace. Asalin muke cewa wallahi tallahi ba talauci nake tsoro, nake tsora muku ba, nake firgita muku ba, nake ba ku shi a bisa ku ji tsoron talauci. A'a, za a ba ku duniya, za ku mallaki Farisa, za ku mallaki Romawa. Yana tsoro kada Allah ya wasa'a muku duniya, ya ba ku duniya a hannunku, sai ku yi gasa, na fika sai na fika, kai ma sai ka fi ni, kamar da wasu kafin ku suka yi, ku hallaka kamar da duniya ta hallaka su. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari kamar da duniya mai ce. Yace kama'in anzalnahu minas sama, kamar ruwan sama ne Allah sako da shi malam, ruwa mai ni'ima mai albarka, ya shiga cikin ƙasa, tsirrai suka fito gwanin ban sha'awa. Daga ciki akwai abincin mutane da abincin dabbobi. A yayin da duniya ta yi kyau, wa zayyana, ta yi ƙawa malam, komai ya kyau malam, nan ga fulawa ja, nan ga shuɗiya, nan ga apple, nan ga tufaha, nan ga inabi, nan ga gwanda, kayan daɗi marmari kala kala, ga green grass mai ni'ima, babu sauro, ga iska mai daɗi, ga ruwa spring water mai daɗi, kana cikin inuwa malam. Sai wannan duniya malam ta bushe lokaci ɗaya, ta zama hashiman, busasshiya kamar karmami. Haka Allah ke buga misalai ga mutanen da suke tintintini. Haka wannan rayuwa take. Asali muke cewa duniyar nan da ta kai matsayin fuka-fukin sauro a wajen Allah. Suka ce sauro idanunsa 100, zuciyarsa uku, fuka-fukansa 10, ƙafarsa shida. Shi sa in ka fesa masa magani, zuciyarsa uku. In ka fesa masa magani, ba kowane magani yake kashe shi ba. Sai ɗaya zuciyar ta mutu, biyu suna nan da rai, sai farfaɗo. Idanunsa suka ce 100 idanunsa, da imagine idanu 100, da ka motsa sai tashi, ya ganka. Yana hango jini a cikin zuciya, jinin da yake so, selecting yake, zaɓa yake jinin da yake so, ba kowane jini yake zuwa wajensa ba. To Allah buga misali, da a ce kafiri, da a ce duniyar nan ta kai matsayin fuka-fukin sauro a wajen Allah, da kafiri Allah ya bashi kofin ruwa ya sha ba.
Amma ana bashi ba ƙofar ruwa ba, duniya Allah ya bashi. Mai kuɗin duniya kafiri ne, Allah ya sa musulunta. Duk wanda suke riƙe da makamashin duniya kafirai ne, ba musulmi ba ne. Duniya ba komai bace. Sai na akan tana kama gemun sai ce, ya duniya gurri ghairi, ya ke duniya ki yaudare wani ba ni ba. To nawa aka yaudare mu, sau nawa ake har muna cikin yaudarar duniya. Allah ka fitar da mu. Duniyar nan a sanar ke cewa mal'una, tsinanniya ce. Saboda duk abin da ka kama in dai ba wajen Allah zai kai ka ba, tsinanne ne, bai da albarka. Ya ce mal'unun man fiha ko ma fiha, duk abin da ke cikin tsinanne ne. Illa zikrallah, wannan zikirin Ubangiji, katin Alqur'ani, zikiri, salatin Annabi, tasbihi, tahmidi, wa ma walahu, da abin da zo bayan sa, ibada, nafilfili, azumi, aikin haji, biyayya ga iyaye, nuna yawantaka ta musulunci, wa aliman wa muta'alliman, da malami da mai koyon ilimi. Wato ka zama ɗaya daga cikin su, in ma ka zama malami ko ka zama mai koyon ilimi. Yanzu ka duba a garinmu, a duniyarmu, su suka fi yawa wanda ba malami ba, wanda ba mai neman ilimi ba, wanda baya zuwa ji huɗu ba sai sau ɗaya a sati, baya jin wa'azi sai sau ɗaya a sati, shikenan ya yafe. Allah gyara mana. Ahibbati fillah, an sallam shine farkon da ya buga wani misali game da duniyar nan, kada ka ɗauke ta komai, ba ta da kima, ba ta da daraja. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara da gare shi. Ya sallam wata rana ya kwanta akan tabarma, sai tabarma ta fito da shati a ɓangaren sa. Sai ce, ya Rasulullah sallam, shin ba ma samu maka matashi ba ka dan kwanta a jiki matashi? Ya ce, mali walad duniya, ina ruwana da duniya, ina ruwana da duniya. Ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Ce matsayina a duniya kamar matafiyi ne ya sami gindin inuwa a gindin bishiya, ya zauna ya huta ya gaba, kawai zaman da zai tafi sa. Haka duniya take. Sai na lake cewa duniya ta taho, a'a, duniya ta tafi. Za ga suna masu kallon social media, za ga an sa masa dala a jikin hularsa, zai kamo yana gudu, amma dala tana gabansa, tana hularsa, zai kama tana gudu saboda tana jikinsa. Zai taba kama? Bai taba kama ba. Duniya tana gudu ana binta, lahira ta yo kanmu, za ta kama mu saboda ajali ya kusa. Ya ce yau ranar aiki ce ba hisabi ba, gobe ranar hisabi ba ranar aiki ba. Ka zama daga cikin 'ya'yan lahira ba 'ya'yan duniya ba. To kowa kansa hisabi, ni dan wane ne, dan duniya ne ko dan lahira? In baki ya faɗa, zuciya tabbatar, aiki ya tabbatar. Annabi sallam yake ba mu labari, yake ga Abdullahi bin Umar, ka kasance a duniyan nan kamar bako ko dan tafarki. Mutum ya fito daga Katsina zai je Kaduna, sai zo Kano ya da zango awa 1 awa 2 zai wuce. Me yasa ya ce gharib, stranger, bako? Saboda me? Bako bai san kowa ba, a san shi ba, ba shi da gida, ba shi da masauki. Kar ka yadda a san ka a duniya, ka zama bako. Shi bako bai da kowa ba. Wani bako ne kai, zo mu kai ka can gidan, sai kana ɗarɗar da shi, kada ya kai ka gidan yanka kai. Amma mutumin da ya zauna ya baje hannu ya baje kafa a duniya, ya kashin gida, ya ce gidan babansa, to wallahi hankali da duniya. Ahibati fillah, wannan huduwa ba ta magana cewa duk mutum ya koma masallaci da ta azumi ta kiyamar laili, ba shi ba neman duniya. A'a, shari'a ta ba mu dama. Duk abin da zai dawo da ɗaukaka ta musulunci, ta musulmi, wajibi ne musulmi su neme ta. Ilimin zamani da shi za mu samu ɗaukaka, lallai 'ya'yanmu su shiga sinima. Kada a ban mu a Najeriya ba mu da komai, ɗan turancin nan babu, likitocin nan babu, masu kula da 'ya'yanmu za su haihu babu, sai dai arne ɗan arne ya duba 'ya'yanmu. Abin takaici, ban taɓa ganin namiji mara mutunci ba, sana'a mara mutunci kan sana'ar namijin da zai duba harkar haihuwa. Haihuwa ta mace, ka rasa abin da karanta a duniya sai harkar mata, ka ce kai mutumin arziki ne, kuma arne na 'ya'yan mata suke. Abin takaici, ka ga mutum ɗan usazu da ɗan gemunsa yana ɗan kare matarsa kada a taɓa, ya danƙa ta wajen arna Suna duba jikinta, su za su yi mata ɗinki, su yi mata abin da za su yi mata, sannan kuma ta fito ya sha hijabin nan. Wani hijabi, wani niƙabi ya ta sa, an riga an gama. Abin da kace abin kai kuka. To lalle wajibi ne mu shiga wannan. Malaman kan suna ta yaƙi, suna ta yaƙin 'yan arewa da musulmi, ana jin su ba a musu magana. Wajibi ne mu samu samari masu kishin addini, sai ilimin addini, sai iya turanci, su kare addinin Allah, su kare musulmi a Nigeria. Muna buƙatar lauyoyi, muna buƙatar engineers, muna buƙatar sojoji su shiga ciki. SS a same su musulmi mai kishin musulunci, ba mai kishin albashinsa ba. Tabbas muna da 'yan sanda, muna da sojoji, amma wani kishin aljihunsa kawai ke so, albashi kawai, kuma sunansa musulmi. Wani mata yana cikin masallacin nan. To daga yau muna maka nasiha, ka canza wannan zuciya ta neman albashi, ka nemi aljanna, ka nemi aljanna da mukamin da Allah ya baka. Mulkin ka zaka tafi ka bashi, mukamin zaka tafi ka bashi. Allah ya tambaye ka akan me ka aikata a duniya. Ai ba tafi lokaci ya tafi. Mu sani cewa shari'a ta ba mu dama, wala tansa nasibaka min dunya, kar ka manta da nasibinka na duniya. Me kun ka zama ana Allah ba ku mu samu, gara ka nema da kanka ci halal, ka nemi abin da zai kare addinin Allah, ya kare mutuncinka da iyalanka, wannan daidai ne. Ka nemi duniya, amma ta kasance duniya mai cece tool ne, kayan aiki ne ta kai ga mai lahira. Allah ka ba mu aljanna. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.